A yau take rana ta huɗu na taka tsantsan a Gabas ta Tsakiya. Ƙasar Iran ta kai wa Isra'ila hari a ƙarshen satin da ya gabata. Isra'ila ta sha alwashin mai da martani, amma har yanzu shiru kake ji. Babu tabbaci akan ranar mai da martanin, sai dai alamu sun nuna cewa ƙasar Isra'ila ta ware wasu wurare a ƙasar Iran da za ta kai wa hari. To masu kallo na, duk dai a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa mutane a faɗin duniya na ta tambaya, shin ƙasar China da Rasha za su taimaka wa ƙasar Iran idan har babban yaƙi ya barke a yankin? Za ku ji bashin bakin amsar a cikin wannan bidiyo. Ƙungiyar tsaron ƙasashen yammacin duniya, wato NATO, ta gargaɗi shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin akan wani shiri da yake yi na kaiwa wayoyin ƙarƙashin ruwa na intanet da ake kira da undersea cables hari. Kazalika za ku cewa babban bankin Najeriya CBN na fuskantar matsin lamba kan ya daidaita farashin dala akan ₦1,000. Dalili kuwa shine ajiyayyen kuɗin wajen Najeriya, wato foreign reserve, ya yi ƙasa sosai irin wanda ba a taɓa gani ba a tsakanin shekaru 7. Labarin zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Kamar yadda na faɗa muku, ƙasar Isra'ila ta sha alwashin mai da martanin harin da ƙasar Iran ta kawo mata ƙarshen satin da ya gabata. Sai dai har yanzu shiru kake ji, babu tabbaci akan ranar da su mai da martanin. Sai dai alamu sun nuna cewa ƙasar Isra'ila ta ware wasu wurare masu mahimmanci za ta kai wa hari a cikin ƙasar Iran. Guri na farko a jadawalin su shine ma'aikatar haɗa makamin ƙare dangin ƙasar Iran, wato makamin nukiliya. Kamar da hukumar da ke sa ido akan harkokin haɗa makamin ƙare dangi ta duniya IAEA ta bayyana, hukumar ta kira ƙasar Isra'ila ta kame sannan ta guji mai da martani.
Are you concerned that the
Ko ka damu da cewa wasu wurare da Isra'ila za ta kai wa hari a Iran ya haɗa da ma'aikatar haɗa makamin ƙare dangin su, kamar da hukumar da ke sa ido IAEA ta bayyana? Ko za ka iya tabbatar mana da hakan? Hakika mun damu matuƙa akan yiwuwar hakan, amma kuma muna kira ga ƙasar Isra'ila da ta kame ta guji mai da martani.
Always call for extreme restraint.
Sai dai tunanin ƙasar Isra'ila ya bambanta da na sauran mutane. Abin da ya fi yawo a cikin ƙwaƙwalwarsu shine ɗaukar fansa. Duk da irin matsin lambar da suke sha da ƙasashen duniya na kadda su mai da martani, sun sha alwashin sai su kai mummunan hari cikin ƙasar Iran, musamman ma kan ma'aikatar haɗa makamin ƙare dangin su. Duba da cewa sun daɗe suna da wannan buri. Isra'ila na ikirarin cewa ƙasar Iran na kera makamin ƙare dangi tun da daɗewa, amma Tehran ta ƙaryata hakan. Dalili ko shine sun sanya hannu akan wata yarjejeniya bayan sun sha baƙar wuya na takunkumi da ƙasashen yamma suka ɗora musu. Sai dai kuma a tsakanin shekarun da suka gabata, gwamnatin ƙasar Iran ɗin ta mai da hankali wajen haƙar sinadarin uranium. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, sun ce ƙasar Iran ɗin gab take da samar da wani irin nau'in makami da ba a taɓa ganin irin shi ba da wannan sinadari na uranium. Da haka idan ƙasar Isra'ila ta kai hari kan wannan ma'aikata tasu, zai musu ciwo matuƙa. Zai mayar da su baya a ci gaban da suka samu ta wannan fanni, sannan zai katse musu mafarkin da suke da shi na samar da makamin nukiliya, wanda shine ke ba su kariya tun da dadewa. Sai dai kuma harin ba zai wa Isra'ila sauƙi ba, saboda ba abu ne kawai da za su tsara su ce zai yiwu. Ƙasar Iran ta ga har-hara daban-daban a baya akan wannan ma'aikata tata, a dalilin haka ta ƙara wa gurin tsaro, kamar wata ma'aikata da suke kira da Natanz. Natanz zai guri ne da ke da tazarar kilomita 200 da babban birnin ƙasar Tehran. Natanz ta kasance ɗaya daga cikin manyan ma'aikatan haɗa makamin nukiliyar ƙasar Iran, duk a lokaci guda kuma babban abin harin ƙasar Isra'ila. A shekarar 2021 an taɓa kawo wa gurin hari, a dalilin haka ma'aikatar ta rasa wutar lantarki. Tun daga wannan lokaci ƙasar Iran ta ƙara wa gurin tsaro, inda ƙasar Iran ta gina wata sabuwar ma'aikatar. Sai dai a wannan karo ba a doron ƙasa aka yi ma'aikatar ba, a ƙarƙashin ƙasa, a ƙarƙashin ƙasan ma a tsakanin manyan tsaunuka. Da ƙari sun sa mata wata garkuwa ta musamman da za ta iya tara duk wani hari na rokoki. Manazarta sun duba wannan ma'aikata ta kowane bango, inda suka bayyana cewa hatta manyan rokokin ƙasar Amurka ba za su iya fasa wurin ba. Kuma mafi yawancin rokokin da ƙasar Isra'ila ke amfani da shi sun fito ne da ƙasar Amurka. Da aka kai hari kai tsaye kan wannan ma'aikata ta Natanz abu ne mai wuya da kuma haɗari. Sai dai kuma kamar da rahotanni suka bayyana ba akwai wasu wuraren na daban. Duk a wannan shekara ta 2021 gwamnatin ƙasar Iran ta ƙara gina wasu ma'aikatan a cikin ƙasar. Akwai Arak, Fordo, Isfahan, Bushehr, sai kuma Natanz sabuwa. Da haka a lissafin wuraren da ƙasar Isra'ila za ta kai wa hari cikin ƙasar Iran, waɗannan wurare su za su kasance a farko. Bugu da ƙari, ƙasar Iran na da wata ma'aikatar na yin bincike a wani yanki da ake kira Bonab, sai sansanin soji da ke wani yanki da ake kira Parchin. Dukkansu suna da alaƙa da aikinsu na samar da makamin ƙare dangi. Kazalika a kudancin ƙasar Iran akwai wani guri da suke kira Bandar Abbas. A nan ne suke haƙar sinadarin uranium. Duka waɗannan gurare sun kasance muhimman dukiyar ƙasar Iran. Duk a lokaci guda kuma suna ƙarƙashin sa idon ƙasar Isra'ila. Sai dai tambaya ana ita ce, wani irin shiri ne Isra'ila ta yi wa harin? Gwamnatin ƙasar Isra'ila dai ta ce tana haɗa ƙungiyoyin haɗaka a yankin. Tambayar da kowa ke yi shine, shin ƙasashen yamma za su shiga wannan haɗaka? A jiya dai shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ƙara jaddadawa Netanyahu aniyarsa a lokacin da suka yi magana a wayar tarho. Ya gaya masa cewa ƙasar Amurka ba za ta taɓa sa hannu wajen kai wa ƙasar Iran hari ba. Kuma idan har babu goyon bayan ƙasar Amurka, ƙasar Isra'ila za ta sha baƙar wuya kafin ta iya shawo kan sauran ƙasashen yamma. Bayan su dai ba ta da wasu ƙawaye da za ta ce za su zo su taimaka musu. Akwai yiwuwar ƙasar Isra'ila sai dai ta fuskanci wannan rikici ita kaɗai. Bugu da ƙari, tun daga ranar da ƙasar Iran ta kawo masa hari, kwamitin yaƙin ƙasar Isra'ila ke ta zama kala-kala, har yanzu ba a samu matsaya ba. Wani rahoton na daban ma ya ce kansu ya rabu. Wasu na so a mai da martani, Wasu kuma ba sa so. Gwamnatin ƙasar Iran ta tura saƙon gargaɗi zuwa ga manyan ƙasashen yammacin duniya, ƙasar Amurka, Faransa, Jamus da ƙasar Birtaniya, inda ta gaya musu cewa su daina goyon bayan ƙasar Isra'ila.
ما به همه
Shawarar mu zuwa ga dukkan masu goyon bayan 'yan sahayoniya shine su martaba darajar Iran a maimakon faɗan mummunan kalamai a kanmu.
و متناسب جمهوری اسلامی ایران.
Iran dai ta ce harinta na gaba duk sai ya wuce tunanin mai tunani. Kuma da alama sun shirya wa harin na ƙasar Isra'ila. Tun a ranar Lahadi suka rufe sauran ma'aikatansu na haɗa makamin ƙare dangi saboda tsaro, kamar yadda suka bayyana. Sai dai bayan awa 24 suka sake buɗe su. Kazalika, masu sa ido da binciken makamin ƙare dangi na Majalisar Ɗinkin Duniya da sun ce za su kai ziyara ƙasar Iran domin su yi bincike. Daga baya kuma aka ce su dakata saboda irin barazanar da ke ƙara hawa a yankin. Yanzu dai duniya ta sa ido tana jiran ta ga irin matakin da Benjamin Netanyahu zai ɗauka akan ƙasar ta Iran. Da ɗayan gefen kuma, shi dai yaƙi yana buƙatar abubuwa da dama kafin a fuskance shi. Na farko shine kuɗi, makamai, zarra, na ƙarshe kuma ƙawaye. Ƙasar Isra'ila dai tana da ƙawaye masu ɗimbin yawa a yammacin duniya. Sai dai ba lallai ba ne su goyi bayanta a wajen mai da martani sai abubuwa sun ɓaci. Tambayar da kowa ke a faɗin duniya ita ce, shin wace ƙasa ce za ta taka irin wannan rawar wa ƙasar Iran idan abubuwa sun ɓaci? Kamar da rahotanni suka bayyana, ba su da yawa. Ita dai bata da kowa a yammacin duniya. Manyan ƙawayenta su ne ƙasar Rasha da China, sai wasu 'yan tsiraru kamar su Venezuela, ƙasar Syria da kuma Koriya ta Arewa. Bayan su duka sauran abokai ne, misali kamar ƙasar India da ƙasar Afirka ta Kudu sun kasance abokai ga ƙasar Iran, ba ƙawaye ba. Kuma babu ɗaya daga cikinsu zai zo taimaka wa ƙasar Iran idan abubuwa sun ɓaci, ma'ana su shiga musu yaƙi, saboda dukkansu sun yi kira da ƙauracewa mai da martani. Hakan ya bar Tehran da ƙasar Rasha da China. Shin a ganin ko waɗannan ƙasashe biyu za su zo su taimaka wa ƙasar Iran? A zahiri dai mun ga yiwuwar hakan a siyasance. Beijing da Moscow sun yi kira da ƙauracewa mai da martani a Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai kuma sun yi nuni da cewa ƙasar Isra'ila ita ta fara kai wa Iran hari. Mun lura cewa harin da ƙasar Iran ta kai wani ɓangare ne na mai da martani kan harin da ƙasar Isra'ila ta kai wa ofishin jakadancin su, kuma ana iya ɗaukar hakan a matsayin kunnen doki. A jiya cikin sauri kuka fito kuka yi Allah wadai da matakan da ƙasar Iran ta ɗauka. Abin takaici ne a ce ba ku gamsar da Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ba a ranar 2 ga watan Afrilu, da Rasha ta kira zaman gaggawa akan harin da Isra'ila ta kai kan ofishin jakadancin ƙasar Iran a Damascus. Hakan ke nufin cewa dukkan su biyu suna son zaman lafiya. Duk a lokaci guda kuma sun fahimci dalilin da yasa ƙasar Iran ta mai da martani. Amma shin kuna ganin cewa wannan mataki nasu a siyasance zai iya rikidewa zama na soji? Dama ce ita ƙasar Rasha ta saba taimakawa ƙasar Iran ta fannin samar da makamai, amma ba wai ta zo ta shiga masu faɗa ba. A shekarar 2007 ƙasar Iran ta siyo makamai daga Moscow. Takunkumin da aka ɗora musu ya kawo tsaiko ga jirgin nasu, daga baya kuma suka kammala shi a shekarar 2019. Don haka duk wani makamin kare kai, wato air defense system da gani a cikin ƙasar Iran, mallaki ne na ƙasar Rasha. Bugu da ƙari, jiragen yaƙi. A shekarar ta gabata, shekarar 2023, ƙasar Iran ta karke wani ciniki da Moscow na siyan wasu jiragen yaƙi na sama da ake kira da Sukhoi S-35. Sojojin saman ƙasar Iran ba su da su da yawa, da haka akwai yiwuwar su ƙara musu yawansu idan abubuwa sun ɓaci. Amma shin Moscow me za ta samu a matsayin sakamako? Na farko shine babbar ƙawa mai muhimmanci, na biyu kuma babbar kwastama a kasuwar makamashi. Duk a lokaci guda kuma tana siyan musu da makamai. Lamari ne na bani gishiri in baka manda. Ita ma Tehran ta saba sayarwa da Moscow ƙananan jiragen yaƙi marasa matuƙa. Rahotanni sun bayyana cewa an yi amfani da irin su dubbunai a har-haren da Moscow ta kai cikin ƙasar Ukraine. Bugu da ƙari, Moscow da Tehran suna da abokiyar gaba guda a yammacin duniya, wato ƙasar Amurka. Dukkan su biyun suna ƙarƙashin takunkuman ƙasar Amurka. Da haka suna aiki kai da kai domin rage raɗaɗin wannan takunkumai. A shekarar 2022 darajar kasuwanci a tsakaninsu ta kai dala biliyan 5. A shekarar ta gabata kuma, shekarar 2023, sun yanke shawarar fara yin kasuwanci tsakanin junansu da kuɗaɗen cikin gida. Ma'ana, idan Tehran na son siyan abu daga Moscow, za ta iya tafiya da kuɗin cikin gida ta je ta siyo. Idan Moscow na son siyan abu da gurin Tehran, za ta iya ɗebo kuɗinta daga gida ta zo ta siya abin kuma su karɓa a hannunsu, a maimakon su yi amfani da dalar Amurka ko kuma wani kuɗin na ƙasashen yamma. Da haka akwai yiwuwar abubuwa su haɓaka. Bangaren ƙasar China kuma, Iran ta kasance muhimmiyar hanyarsa ta samun man fetur. Kusan kaso 10 na ɗanyen man da suke samu yana zuwa ne da ƙasar Iran. Da haka ƙasar Iran ta kasance babbar kwastama ta wannan fanni. Duk a lokaci guda kuma akwai wata gagarumar yarjejeniya ta zuba hannayen jari. Ƙasashen biyu sun sanya hannu akan wata yarjejeniya ta tsawon shekaru 20. Beijing ta alƙawarin zuba hannayen jari har dala biliyan 400 a Tehran. Dawo kan tambayar mu. Shi idan har yaƙi ya ɓalle a wannan yanki, waɗannan ƙasashe biyu, Rasha da China, za su zo su taimaka wa ƙasar Iran kuma ana su shiga musu yaƙi? A zahiri dai ƙasar Rasha na fuskantar yaƙin da take da ƙasar Ukraine, don haka ba lallai ba ne ta samu lokacin zuwa ta taimaka wani a yaƙi. Duk a lokaci guda kuma ƙasar China na kasance babbar ƙawa ga ƙasashen Larabawa. Kaso 15 na ɗanyen man su yana zuwa ne da ƙasar Saudiya, su kuma waɗannan ƙasashen Larabawa suna goyon bayan Isra'ila. Don haka ba lallai ba ne waɗannan ƙasashe su zo su ce za su shiga musu yaƙi. Amma kuma za su iya taimaka musu ta wani fannin na daban.
Misali, kamar siyan musu da makamai da kuma siyan ɗanyen mai daga hannunsu saboda su daga samun kuɗin shiga ta yadda za su ci gaba da fuskantar yaƙin. Sannan za su mai da hankali wajen farkar da al'ummar duniya kan irin bala'in da ƙasashen yamma ke son kulla a yankin. Hakan ma zai taimaka matuƙa. Bugu da ƙari, za su riga kare Tehran a kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya. Misali, kamar idan an kawo wani daftarin ƙuduri da zai hukunta ƙasar Iran, za su ke kada ƙuri'ar amincewa. Amma fa idan har abubuwa suka wuce gona da iri, babu abin da ba zai iya faruwa ba. Allah ya kyauta. Yanzu kuma bari mu tattauna akan wasu abubuwa guda biyu: yaƙi da kuma hanyoyin sadarwa. Da alama duniyar mu ta dawo zamanin yaƙe-yaƙe, yanayin da take ciki kafin shekarar 1990, lokacin da ya kasance ƙarshen yaƙin cacar baki na duniya. Tun daga wannan lokaci mun ga ci gaba daban-daban kala-kala na zamani. A tsakanin shekaru da dama da suka gabata zuwa yanzu, fasaha wato technology ita ke jagorantar duniyar mu. Mun ga abubuwa kala-kala, misali kamar su hanyoyin sadarwa wato internet. Mafi yawancin ku kuna kallo ne daga sassa daban-daban na faɗin duniya a halin yanzu. Amma shin ko kun taɓa tambayar kanku ta ne hakan ta yiwu? Na san amsar ku ba ta wuce intanet ba, wato hanyoyin sadarwa. Sai dai kuma har yanzu ba ita bace amsar. A zahiri dai, da taimakon waɗannan wayoyi na ƙarƙashin ruwa da ake kira da underwater cables ne kuke iya yin komai a yanar gizo. Kusan kaso 95 na bayanan duniya suna safa da marwa ta cikin waɗannan wayoyi na ƙarƙashin ruwa da suka kutsa cikin kowace nahiya a faɗin duniya. A shekarar da gabata, rahotanni sun bayyana cewa akwai irin waɗannan igiyoyi manya kusan guda 552 a ƙarƙashin ruwa. Sun kwanta kan tsayin kilomita miliyan 1.5, taka ne suka haɗa kowace nahiya da ke doron duniya. Waɗannan wayoyi su ne ke bamu damar amfani da Facebook, YouTube, TikTok da duk wata manhaja da kuke gani, tunda ba mallakin mu bace. Uwa uba ma suke bamu damar buɗe data mu shiga yanar gizo. Yanzu kuma ƙasashen yamma na tunanin cewa waɗannan wayoyi na fuskantar barazana. Ɗaya daga cikin kwamandojin ƙungiyar NATO ya yi gargaɗi, yana fargaba cewa ƙasar Rasha na shirin kai waɗannan wayoyi hari. Duk a cikin wani shiri nasu da ake kira da Undersea Hybrid Warfare. Gargaɗin ya zo ne daga gurin wannan mutum mai suna Vice Admiral Didier Molita, ya kasance mataimakin kwamandan sojojin ruwan ƙasashen ƙungiyar NATO. Ya ce shirin ƙasar Rasha na Undersea Hybrid Warfare ya kasance barazana ga duniya, duk a lokaci guda barazana ga zaman lafiyar duniya da ma mutanen duniya gabaki ɗaya. Domin yana tunanin cewa a cikin wuraren da za a kai wa harin har da waɗancan wayoyi na ƙarƙashin ruwa. Sai kuma ta wani ɓangaren fa ba haka magana take ba. Babu ta yadda za a ce ƙasar Rasha ta iya katse gabaki ɗaya mutanen duniya daga intanet. Kuma ta iya yin hakan, ba kowa bane zai shafa. Amma samar da bayanai tsakanin ƙasashen duniya zai samu cikas ta fannin rashin sauri. Mafi yawanci sai dai a koma amfani da tauraron ɗan adam na sararin samaniya wato satellite, kamar na kamfanin Elon Musk da ake kira da Starlink. Su dai waɗannan tauraron ɗan adam har yanzu sukan iya safarar kaso 3 na bayanan duniya ne kawai. Waɗannan wayoyi na ƙarƙashin ruwa suke yin komai. Idan hakan ta faru, sojojin ƙasashen yammacin duniya sai dai su koma amfani da satellite idan da buƙata. Amma abin da suke cewa ƙasar Rasha na barazana ga hanyoyin sadarwar duniya ba abu bane mai yiwuwa. Ba abu bane da za a iya ce mutum guda zai iya yi a lokaci guda. Ku duba ku ga yadda waɗannan wayoyi ke da matuƙar yawa. Ku duba ku ga yadda suka zagaye ko ina a doron duniya, kamar yadda jijiya take a cikin jikin ɗan adam. Kamar na ga muku a baya, akwai kimanin 552 a ƙarƙashin ruwa. Da haka ba ƙaramin hari bane zai iya lalata su ga baki ɗaya a lokaci guda. Wannan barazana ba ga kowa bane, za ta iya shafar wasu, su ɗin ma sai dai su fuskanci rashin sauri na intanet, ba wai ya ɗauke ba ga baki ɗaya. Amma me yasa ƙungiyar NATO ta damu da hakan sosai? Magana gaskiya shine waɗannan wayoyi an gina su ne ta hanyar da ba za su iya jure duk wani irin harin bam ba. Kuma ba iya su kaɗai bane ke ƙarshen ruwa, akwai wasu abubuwan na daban kamar su bututun ɗanyen mai da na man fetur da kuma na gas. A shekarar 2022 ɗaya daga cikin bututun gas ɗin ya taɓa fashewa a ƙarƙashin ruwa. Bututu ne da ya haɗa ƙasar Rasha da Jamus. Ta ciki ne ƙasar Rasha ke safarar ɗanyen mai da kuma man fetur da gas zuwa ƙasashen Turai. Yana ƙarƙashin wani teku da ake kira da tekun Baltic. Ƙasashen Turai na samun gas mai sauƙi, ita kuma ƙasar Rasha na samun biliyon daloli, har zuwa lokacin da yaƙi ya ɓarke tsakaninsa da Ukraine. A lokacin ne gwamnatin ƙasar Rasha ta sa aka rufe wannan bututu, ko kuma in ce aka rufe famfon da ke aman wannan gas. Hakan dai ya jefa ƙasashen Turai cikin wani hali. Sun yi ƙoƙarin samun mafitar da za su ci gaba da samun wannan gas, wanda ƙarshe aka kai masa hari ya fashe a ƙarƙashin ruwa. Hakan dai ya ja musu asara, babba asara ba ƙarama ba. Shi yasa ƙungiyar NATO ke iya ƙoƙarinta domin kare faruwar hakan a nan gaba. Ajiyayyun kuɗaɗen ƙasashen waje na Najeriya da ake kira da foreign reserve da ke baiwa babban bankin Najeriya CBN ƙarfin kare naira ya ragu zuwa mafi ƙarancin ragewa tsakanin shekaru 7. Sabbin rahoton da aka samu daga shafin yanar gizo na babban bankin Najeriya CBN ya yi nuni da cewa asusun ajiyar kuɗaɗen ƙasashen wajen Najeriya ya ragu zuwa dala biliyan 32 da miliyan 61 a ranar Juma'a 12 ga watan Afrilun shekarar 2022, wanda shine mafi karancewar da asusun ya taɓa zuwa tun daga ranar 29 ga watan Satumba shekarar 2017, lokacin da asusun ya ragu zuwa dala biliyan 32 da miliyan 49. Tun ba shiga sabon gwamnan CBN Yemi Cardoso office, ya ɗauki matakai da dama domin taimakawa naira ta dawo da darajarta bayan naira ta zube a kasuwannin 'yan canjin kuɗaɗen ƙasashen waje wato BDC Ko kuma ku kira su da bureau de change. Ɗaya daga cikin matakan da Cardoso ya ɗauka shine ci gaba da sayar da dala ga 'yan kasuwar. CBN yana sayar da dala 10,000 ga kowane ɗan kasuwa da ke da lasisi akan farashi da ya kasa da yadda ake sayar da shi a kasuwar bayan fage, domin su samu damar sarrafa farashin. Hakika hakan da ya yi tasiri, domin tun daga naira 1,900 dala ta kai a Najeriya, har ta ragargazo har zuwa naira 1,000 a halin yanzu. A kasuwar bayan fage kuma ana sayar da ita sama da haka, amma da ɗan kaɗan. Sai dai kuma kamar an yi ba a yi ba, domin asusun ajiyar kuɗaɗen ƙasashen wajen Najeriya shi ke shan wuyar sakamakon. Jaridar Bloomberg ta rawaito cewa Najeriya na ci gaba da kona asusun ajiyar kuɗaɗen ƙasashen wajen ta irin wanda ba ta taɓa gani ba a tsakanin shekaru 4. Abin jira a gani shine yadda CBN za ta ci gaba da gudanar da harkokin musayar kuɗaɗen ƙasashen waje a Najeriya a daidai lokacin da ake ci gaba da samun raguwar reserve da kuma raguwar cinikin ɗanyen mai. A dalilin haka ana kan matsayi CBN lamba da ya dakatar da farashin dala akan naira 1,000. In kuma ba haka ba, idan aka ci gaba da tafiya haka, akwai yiwuwar farashin dala ya ci gaba da hawa a maimakon ya ci gaba da ƙasa yadda aka sa rai. To masu kalma, duka duka dai ana kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku yi cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawar ku ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku yi sauƙi ta akan wayanku na Android ta hanyar garzuwa zuwa Play Store. Masu iPhone kuma link ɗin website ɗin mu na ƙasan comment section. Ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.